Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan ku da jimurin kasancewa da tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhabin a cikin wani sabon shiri na musamman. Shirin namu na musamman ne yau tunda muna tare da Honorable Sunusi Musa Kazaure, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi FCA, akan harkokin siyasa. Honorable, barka da warhaka.
Barka da safiya.
Barka da shigowa tashar Muhasa TV da Rediyo.
To, alhamdulillah, ina godiya.
Ya hidindimu?
Alhamdulillah.
Ya siyasa?
Komi lafiya lau, siyasa.
To, yanzu ka san ai a iya cewa lokacin ku ya karatu ko?
Gaskiya ne.
Tunda yanzu a asibiti, a makarantu, kai har da masallatai da majami'u duk ana taɓa siyasa.
Gaskiya ne.
Kai ne mai baiwa a mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa kan harkokin siyasa. Akwai maganganu da dama kusan tun zuwan mai girma gwamna ake nuna cewa irin gwamnan jihar Jigawa bai tafiya da 'yan siyasa, kunshin gwamnatinsa 'yan boko ne, 'yan takarda ne suka cika ko'ina da ko'ina. Kai ɗan siyasa ne, menene gaskiyar wannan magana?
To, Muhammad, shi ita harkar siyasa mutane ba abin da ba za su faɗa ba.
Na'am.
Amma lokacin da dokta mai girma zababben gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi, ya ci zaɓe, mai girma gwamna ya shigo da abubuwa da yawa. Da aka gama shugabanci a jihar Jigawa, sai aka dinga korafi akan wannan. Na taɓa yin tsokaci akan wannan maganar da ake yi. Mai girma gwamna ya ɗebo 'yan boko, an ɗebo 'yan wane ne. Ka je jihar Jigawa yanzu ka gani, ka ga su wane ne a cikin gwamnatin mai girma Dan Modi tsagwaro. 'Yan siyasa ne kawai. In ka duba da kan matakan kwamishina, kwamishinonin Dan Modi gabaki ɗayansu 'yan siyasa ne. A masu baiwa gwamna shawara gabaki ɗayansu, Muhammad, 'yan siyasa ne. Sai aka zo kan SSA, gabaki ɗayansu 'yan siyasa ne. Aka zo kan SA, gabaki ɗayansu 'yan siyasa ne. Ya tafi local government gabaki ɗaya, ciyamominmu gaba ɗaya 'yan siyasa aka ɗauko, kansulolinmu gaba ɗaya 'yan siyasa aka ɗauko. To yanzu Muhammad, menene na cewa an ɗebo 'yan boko? Duk Najeriya, ina gaya maka, babu gwamna da aka taɓa zaɓa a ƙarƙashin harkar siyasa demokradiyya wanda ya ɗebo tsagwaron 'yan siyasa ya zuba a cikin gwamnatinsa irin mai girma Dan Modi.
Akwai waɗanda suke ganin kamar akwai kwamishinoni, tunda ka ce har da kwamishinoni, akwai kwamishinonin da ake ganin kamar malaman jami'a ne ma aka ɗauko su aka kawo su kuma aka ba su waɗannan mukamai.
To ai mutane ba su sani ba irin wannan malaman jami'a ɗin. Malaman jami'a ɗin da ake ɗaukowa sun ita siyasa ai kala biyu ce. Kana yin siyasa a waje free falo ana kallon ka. Kuma za ka iya yin siyasa a ƙarƙashin ƙasa, kana taimaka mai girma gwamna, kana taimaka jam'iyyar mai girma gwamna. So irin waɗannan mutanen su ne irin wannan su ne ake kira 'yan siyasa ɓoye wanda suke
Ko kuma sabuwar kalmar da kuka fito da kuka ce 'yan siyasan farin kaya da kuma masu kaki.
A'a, wannan ba haka ba ne ba. Ai su masu kaki daban suke. Amma duk wanda kaga an ɗauko shi, Muhammad, an saka shi a cikin gwamnati kunshin kwamishinoni, to ka tabbata ya ba wa jam'iyya gudunmawa, ya ba mai girma gwamna gudunmawa, ya zo ya ba da gudunmawarsa, wanda mutane ne duk bila adadin ake tafiya harkar nan. Baka san wani ba, baka san mai gudunmawa ne ba, baka san me wani ya bayar ba. Saboda haka in kaga an ɗauko mutum, ba yadda za a mai girma gwamna ya ɗauko mutum ba ɗan siyasa ba a cikin harkar siyasa. Shi yasa nake gaya maka, duk waɗanda suke a cikin gwamnatin jihar Jigawa, a cikin gwamnatin mai girma Dan Modi, duka 'yan siyasa ne. Wanda yanzu bari in gaya maka, yanzu an zo an yi kwamishinoni 'yan siyasa, an zo an yi advisors 'yan siyasa, an zo an yi SSA iri na 'yan siyasa, an zo an yi SA 'yan siyasa, an zo an yi kansiloli 'yan siyasa, an zo an yi ciyamomi 'yan siyasa.
To me yasa ake korafi?
To wannan ai ita siyasa ai cike take da korafi dama, Alhaji Muhammadu. Domin ai ya sunanta ma korafi, ita siyasa sunanta ma korafi, kuma ba za ka hana korafi a siyasa ba. Duk irin yadda za ka yi aiki, duk irin za ka kyautata a mutane, sai wani ya ce baka taimake shi ba. Duk irin yadda za ka yi ka yi aiki a jiha ka yi aiki, ka yi aiki, sai wani ya fita ya ce ai wani bai yi aiki ba, mu bai mana aiki ba. Kuma ya faga aikin. In ka je yanzu za ka nuna mai aikin, ga aikin da aka yi. A wai dai yi korafin da ya ji daɗi.
Ko kuma aikin aljihu ake nufi?
A aikin aljihu ai ba yawancin gwamnoni ai ba su aikin aljihu.
Kamar mu yanzu jihar Jigawa, zo mu nuna maka. Mamin na yi program da yawa, ka zo ka ga aiki a jihar Jigawa, ra'arar aina za mu nuna maka in ma ka ce mai girma gwamnati bai ba.
Jihar Jigawa ana aiki ne a ƙasa, ba aikin aljihu ba, in na fahimce ka.
A'a, ƙwarai kuwa, mai girma gwamna ba aikin aljihu, aikin ƙasa ake yi, kuma kowa ya zo ya gani.
Wato rashin aikin aljihu shi yasa kila ake samun 'yan ƙorafe-ƙorafe.
To ai korafin na gaya maka, kowa zai yi korafin nan, ba za ka taba kauce korafi daga harkar siyasa ba. Yau mutum idan ka ɗauko shi ka ba uwarsa abinci ta ci, kai ka zauna gwamna kana ba uwarsa abinci tana ci, ta sha ruwa, ta yi komi, ta zo komi ka mata, gobe in ya ga dama sai ce gwamna baya aiki, gwamna me yake yi, mu gwamna bai mana komai ba. So ba za ka hana wannan ba, dole sai an yi wannan korafin. Za ta shi ne ai korafin ne siyasar.
Dole sai a riƙa cewa kaza da kaza.
Da kaza da kaza din wannan har ya riƙa zuwa kan kunnen shugabanni.
Akwai abin da ya kamata mutane su sani. Yanzu ka fito da wani al'amari inda kake cewa gwamna ya mai da hankali ne akan ayyuka na raya ƙasa, ayyukan kawo ci gaba, ayyukan taimakawa ɗalibai da sauransu. Mai yiwa akwai wasu daga cikin 'yan siyasa da ya kamata su riƙa ji daga irin bakunan ku, tunda kai mataimaki ne na gwamna na musamman kuma akan harkokin siyasa. Yaya kake ganin alaƙar gwamna da 'yan siyasa?
Mai kyau ce alaƙar gwamna da 'yan siyasa, mai kyau ce, domin mai girma gwamna ya tafiya da 'yan siyasa. Mai girma gwamna baya kaucewa 'yan siyasa. Duk inda mai girma gwamna zai tafi, 'yan siyasa suna bin shi, kuma babu korafi, babu hayaniya, babu cin mutunci, babu kyara, babu wata magana. Mai girma gwamna haka muke bin shi a harkar siyasa, domin ya rungume mu 'yan siyasa, yana tafiya da mu. Shi yasa muke jin daɗin tafiya da mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, domin duk abin da muka taho da shi, duk abin da ka kawo in dai na siyasa ne, kai ba ma na siyasa ba, duk abin da zai ciyar da jihar Jigawa gaba ka zo ka kawo mai girma gwamna, billahi la ilaha, ina maka rantsuwa, duk inda nake yin hira akan mai girma gwamna ina yin rantsuwa, domin ba ƙarya nake ba, je kaka gani. Mai girma gwamna na tafiya da 'yan siyasa, muna zaune da mai girma gwamna lafiya, muna jin daɗin abin da mai girma gwamna yake yi a harkar siyasa, domin irin ayyuka da mai girma gwamna yake yi, ina ƙara gaya maka, ni ina faɗa, duk Najeriya babu gwamna irin Dan Modi.
Ka san aka ce misali shine gishirin bayani. Zan so ka baiwa masu kallon mu da sauraron mu misalai na irin abubuwan da mai girma gwamna yake da 'yan siyasa, domin waɗanda ba su sani ba su ji hankalinsu ya kwanta.
To, mai girma gwamna da ya zo dai, kamar yadda nake gaya maka baya, ya ɗebo 'yan siyasa. Yanzu mai girma gwamna yana da SSA da SA da SSA guda 394, wanda ina gaya maka duk Najeriya ba wanda yake da wayannan mutanen, kuma ɗagwaran 'yan siyasa ne aka ɗebo aka zuba a ciki. Wannan ai kaga duk Najeriya fa, ina gaya maka, ba mai wannan mukaman fa. Mutum 394 'yan siyasa ne ɗagwaro ya ɗauka ya ba su mukamai a jihar Jigawa.
Su taimaka mishi.
Su taimaka mishi, su ba shi shawara, sannan kuma su taimaka wa mutane. Wanda a cikin irin a tafiyar da ake yi, wallahi tallahi mu da sai dai mu ce san barka tsakaninmu da mai girma gwamna. Duk abin da muke so mai girma gwamna a harkar siyasa ya yi mana. Shi yasa ka ga muke bin shi ba korafi, babu maganganu. Ita a siyasa, Muhammad, ba za ka, ina na dawo maka baya, ba za ka rasa korafi ba. Akwai korafi a can da can, can da can wurin, amma wannan ba mai ƙarfi ba ne ba.
Yaya maganar jam'iyyar zamanta a hannunsa? Daga cikin maganganun da wasu kila zan iya cewa a kalmar taku ta 'yan siyasa, mai yiwa 'yan adawa ko 'yan hamayya suke nuna cewa kamar jam'iyyar ba a hannun shi take kamkam ba. Yaya jam'iyyar tana hannunku ko kuma a'a kuna dai cikinta?
A yau ai wannan mamma da ka faɗa, wannan magana da ka faɗa, Alhaji Muhammadu, to mutum ya shafa ya ji mana. Ai kwanan da muka yi convention, ko convention da muka yi, mai girma gwamna ya tsaya ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, an samo wa jam'iyya shugabanni na gari tun daga kan jiha har ya zuwa local government har ya zuwa mazaɓu. Duk waɗanda aka ɗauko 'yan siyasa ne. Ka kalli misali daga kan shugaban jam'iyyar APC na jihar Jigawa, MK. MK bai da wata sana'a da ta wuce siyasa. Kwamishina bai da wani abu da ya wuce, tun PRP ake tafiya da shi. Ka duba ka gani, ka ɗauko waɗanda aka ɗauka, waɗanda aka kai zonal, ciyamomi na zonal, duka 'yan siyasa ne. Yanzu Di Kumo, tsohon sakataren jam'iyya, ɗan siyasa ne.
Tun daga shi ka ce tsohon sakatare.
Tsohon sakatare na jam'iyya kuma mai ƙarfi, ɗan siyasa ne.
Duka sauran ciyamomin North da aka ɗauka 'yan siyasa ne. Sai aka zo aka ɗebi 'yan siyasa a ciki, dubi kama PRO, kama assistant secretary, kama waye, Muhammad, duk 'yan siyasa ne dukkansu. Ka taho local government, chairman ɗina na local government, Kazaure local government, ɗan siyasa ne. Shugabanni na Kazaure 'yan siyasa ne.
Ba boko ya je ya yi ya dawo ya ce Nufi na ka san ai akwai wanda zai je ya sha boko ya ƙoshi kawai sai ya dawo ya ce to shi ma ya rikida.
A'a, ba za ka hana shi ya yi boko ba. Eh, duk irin wayannan mun san su, suna nan. Amma 'yan siyasa aka zuba tsagwaro waɗanda real 'yan siyasa ne suke tafiya. Kai Muhammad, ni fa sai in gaya maka, babu wanda yake tafiya da mutane 'yan siyasa irin mai girma gwamnan jihar Jigawa.
Don haka kenan jam'iyya tana hannun gwamna.
A Jam'iyya tana hannun gwamna kan kam.
Amma akwai shugabanninta.
Akwai shugabanni.
Shi jagora ne.
Shi jagora ne.
Na'am.
A shi gwamna ne, ba jagora ba ne ba, shi gwamna ne na jihar Jigawa. Na yadda da kai, zan iya yin gyara, a gafarce ni, zan iya gyara, shine jagora a jihar Jigawa a yanzu.
A siyasance.
A siyasance.
Eh, amma dai akwai shugaban jam'iyya.
Akwai shugaban jam'iyya, kuma shugaban jam'iyya duk abin da ya zo ya kawo mai girma gwamna, girma gwamna yana ansa kuma ya yadda. Domin mi? Domin wannan chairman din namu tsagwaron dan siyasa ne, ya san me siyasa take magana. MK mai kuɗi, MK ya san me siyasa take, kuma ba za ka tsorata shi ba, ba za ka yi zare mishi ido ba, ba za ka yi mishi komai ba, ba da za ka nuna mai siyasa. Domin duk mutumin da yake tafiya tun PRP har ya kai ga yanzu, ai ka san ko in ma digiri ne a siyasa, ba ma digiri ba, ya wuce digirgir akan harkar siyasa.
Ko za ka ba shi dakta ne, Honorable?
Sai in ba shi dokta din ma a cikin harkar siyasa domin
Domin kar ka yi min siyasa, ina ganin kamar lokaci yayi da ya kamata mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin namu zai dora. To madalla, masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa a cikin shiri na musamman, inda ni Muhammad Awal Suleiman nake jagorantar hirar tare da mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi FCA, wato Honorable Sanusi Musa Kazaure. Honorable, barkamu da dawowa.
Baka san baka ka dai.
Kafin yanzu ka faɗi irin alaƙar gwamnan jihar Jigawa da 'yan siyasa, ka kore zarge-zarge da ƙorafe-ƙorafe da ake na cewa kamar ba da 'yan siyasa ake tafiya ba, 'yan takarda ne ko wayayyu ne, a sun tafi Abuja ko sun tafi Amurka, sun je sun gama gogewa suka dawo, he ya zo ya zuba su a kunshin gwamnatinsa. Na ji abin da ka faɗa, amma yanzu aka ce dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Waɗanda suka saurare mu, ko su yadda ko kasu yadda, kuma wannan nasu ne.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda su 'yan ƙasa ne, aikinsu zaɓe ne, suna yin zaɓe domin a yi musu aiki. Yaya batun aiki a jihar Jigawa? Na ji mai girma gwamna tare da 'yan siyasa, to ya maganar aiki?
To, alhamdulillah Muhammad, aiki a jihar Jigawa, na jinjina mai girma gwamna, kuma duk wanda yake a jihar Jigawa shi shaida ne, shi ganau ne, ya ga irin abin da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake yi, Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi. A yau a jihar Jigawa, saboda ayyuka ma na mai girma gwamna, saboda ciyar da jihar Jigawa gaba, idan kaga kana rigima da mai girma gwamna a jihar Jigawa, to shi personally da kai da shi ba za ku yi rigima ba. Amma in ka taɓa betulmanin jihar Jigawa, za ku yi sama da shi, za ku yi rigima da shi, kowa ya kai, kuma sai inda ƙarfin sai kare. Muhammad, zancen aiki a jihar Jigawa, mai girma gwamna da ya zo sai ya zo da ajanda guda 12. Ajandan nan guda 12, a cikin shekara 2 mai girma gwamna ya gama wannan ajandar guda 12, wanda yanzu an kau da ita ma, wata ma mai girma gwamna zai sake fitowa kafin ma mu shiga zaɓe in Allah yadda. Saboda haka zancen aiki a jihar Jigawa, bari in fara maka da harkar noma. Mai girma gwamna da ya zo ya ƙarfafa harkar noma a jihar Jigawa, domin kullum magana da mai girma gwamna yake yi, noma shine al'adunmu, noma shine siyasanmu ta 'yan jihar Jigawa. Saboda haka ya afafa harkar noma. Da mai girma gwamna ya zo, mai girma gwamna da ya zo ya fara ba da bashin noma, ya fara ya so kayan noma, an so tantan an raba a jihar Jigawa. Yanzu maganar da nake gaya maka, saboda aikin da mai girma gwamna ya sa noma a zuciyarsa, maganar da nake gaya maka, 'yan jihar Jigawa aka ɗiba aka kai su China, aka koya musu harkokin, aka koya musu sana'ar noma. Mai girma gwamna aka so tantan. Yanzu ina gaya maka akwai tantan tana nan a ƙasa a jihar Jigawa ta fi 300, kuma 'yan tantan ta aiki da haro ɗinta da komai nata na aiki, kuma 'yan jihar Jigawa ne aka zo aka zube musu ita, 'yan jihar Jigawa suka haɗa ta.
Tana nan a jihar Jigawa yanzu, maka sai nuna maka ita.
Ba iya siyowa aka yi ba, waɗanda za su yi aikin su su haɗa, in ta lalace su gyara.
Shi aka yi, kuma ɗiban yana aka yi, aka kai su China aka koya musu. Yau tantan ɗin suna nan, yaran sun haɗa su a jihar Jigawa. Yanzu maka je sai nuna masu. Mai girma gwamna ya biyo ya ce to abinda ma za a yi, a zo za a je a gyara maka gona, a yi maka shuka, a yi maka dashe, a yi maka komai. Da ƙarshe a zo a ban maka, a baka ɗan wani abu, ka je ka ci gaba da harkar noma.
A wai a yi maka kuma a baka?
A yi maka, a gyara maka gonar, a sa maka dashe ko menene, sannan a baka kuma a ce ka ci gaba.
SSA wannan 'yan siyasa kaɗai ake yi wa ko?
Ba 'yan siyasa kawai ake ba.
Kowa ake wa?
Kowa ake wa. Kuma yanzu magana da nake gaya maka yanzu, mai girma gwamna ya fito da loan, ga loan nan ma za a fara ba da shi kwanan nan na harkar noma, da ma'aikata da 'yan Jigawa da masu mukami, kowa ya je ya ansa ya tafi gona. Ka tafi zancen
Fom za a bayar ko layi za To za Za a karɓo man nawa kenan.
Fom za a baka. ka cike. Za a karɓo ma. Kuma Muhammad, yanzu ka zo duk Najeriya babu kantin sauƙi sai a jihar Jigawa. Mai girma gwamna ne, tunanin mai girma gwamna ne, kwakwalwar mai girma gwamna ce ya yi amfani da ita, aka zo aka yi kantin sauƙi a jihar Jigawa. Ma'aikaci zai je ba da head number ɗinsa da yake aiki, an masa kati, zai je nuna a kantin, za a bayi shinkafa, wake, taliya, waye, duk abin da ka sani, kuma a farashi na madaidaici.
Ba irin farashin kasuwa ba.
Bayan farashin kasuwa ba, wacce za ka je ka sai taliya 2,000, to a can sai a baka ita 700, 800, 1,000. Kuma wani adalci na mai girma gwamna, in an baka ba za a yadda ka wuce ka karɓi kayan wanda ya fi albashinka ba, saboda kada a baka kaya a cire maka albashi, in aka zo ga baki ɗaya a baka da matsala.
Ko kuma ka san yanayin mutanenmu, wani ma ya je ya karɓe kayan abinci da albashinsa ya je ya buɗe shago.
To a wannan kuma duk ai wannan kuma ai mu duk taimako ne daga wurin mai girma gwamna. Muhammad, ka zo maganar lafiya. Mai girma gwamna Mai girma gwamna ya fito da wani jadawali na sayan magunguna na kaiwa ƙananan asibitoci, wanda shekarar baya na taɓa gani mai girma gwamna ya fitar da kuɗi maƙudai, an so magunguna an kai ƙananan asibitoci shaka tafi.
Uwar jiki.
Wayannan manyan asibitocin kuma wani zubin da kansa yake zuwa, da kansa zai zo ya shiga asibiti, ba ku sani ba, zai dai gan shi da mai girma gwamna ya yi a Ringim, ya shiga ba a sadda ba tsammani.
Gwamna kawai aka gan shi.
Kawai aka gan shi.
Ya je karɓar magani.
Gwamna ba zama yake kan kujera ba. Mu gwamnan mu ba zama yake a ofis ba. Duk inda ka ji gwamna ya tafi, wallahi ka ji na rantsuwa na maka rantsuwa a harkar mai girma gwamna, wallahi duk inda gwamna ya tafi da jihar Jigawa yake tafiya, kuma da ita yake kwana, da ita yake tashi. Ai mu babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce Allah mun gode maka. Ka zo zancen gidaje, yanzu gidajen da ake yi na ƙananan ma'aikata da gidajen da ake yanzu suna nan, yanzu ana yin su a jihar Jigawa. Abin da ake ana nan ana yin gidaje sama da kusan guda 600 na bayan Allah ne, na talakawa ne, ba na gwamna ba ne, ba gwamna ya da shi da iyalinsa ba.
A'a, ka san fa wani lokaci 'yan majalisa ke sai irin waɗannan gidaje idan an yi.
Ai wannan ai da In mai girma gwamna yana nan ba dan majalisa ba zai je ce a saida mai ba, ai ba nashi ba ne. Mai girma gwamna yayi ne don talakawa. Kuma duk manyan biranen nan suna na ana musu gidan nan. Ko yanzu magana nake, ni dan Kazaure ne, yanzu ana yin gidajen wannan a Kazaure guda 100 ake mana, haɗe wajen 150 ake yi. Ga gidaje nan a Ringim an kusa an ma gama su, ga suna a Birnin Kudu.
Kai mataimaki ne na musamman ga mai girma gwamna, ta yaya za a raba waɗannan gidajen? Don na sa akwai wanda zai kalla ya wannan tambayar.
A'a, yo ai mai girma gwamna ai mai ilimi ne, mai fasaha ne, kuma ya san abin da yake yi. Sannan mai girma gwamna, na manta ma in gaya maka, yanzu mai girma gwamna yana gina inda za a riƙa wankin koda kyauta a jihar Jigawa.
Harkar lafiya.
Harkar lafiya. Sannan ka tafi, bayan na gama maka da maganar gidajen nan, yanzu ka zo ka ga yadda ake yin titi.
Na hanya.
Na hanya. Ka je Jigawa ka ga yadda mai girma gwamna yake aikin titi. Ni na gamu da mutum babba ne a cikin jam'iyyar PDP, ya ce mini bai ma sanni ba, sai hira ta faɗo a cikin kanti da na je, yana cewa billahi la ya rantsuwa kenan, billahi la ilaha illa huwa, Dan Modu zamu yi a Dutse. Sai na ji daɗi a raina, sai muka yi magana da shi, sai ce ai mu ba a taɓa yin gwamna da ya yi mana abin da aka yi a Dutse ba. Saboda haka ni jami'i ne a cikin jam'iyyar PDP, ko shugaban PDP ya ce mu yi wata jam'iyya ko mu yi wani a gwamna, ba za mu yadda ba, mu mutanen Dutse Dan Modu za mu yi.
Saboda aiki da ƙasa.
Saboda aiki.
Da aiki a ƙasa.
Sanusi, ba siyasa ba ce?
Babu zancen siyasa, Muhammad. Ai in siyasa ce, ai ba zan maka rantsuwa ba. Wallahi ina gaya maka, duk abin da gwamna ya yi yau, ka ci sani a gaba zan nuna mashi.
Ka yi maganar noma, ka yi maganar lafiya, ka yi maganar gidaje, ya maganar ɓangaren ilimi?
Bangaren ilimi, mai girma gwamna kwanan nan ma ya raba babura sun fi 1,000 na ƙananan sakatarori da za su riƙa zuwa aiki da sassafe, suna kama malamai da ba sa zuwa ko suna kama malamai da suke zuwa a latti, su hau wannan babur din su je. Kwanan aka raba su. Kwamishina na education shi raba babura.
Yaya maganar albashinsa? Ka san fa baka biya malamai yadda ya kamata ba, ko ka zo ka kama shi, wani ce to ka kama ni, ka biya ni ne?
Ai mutumin jihar Jigawa yana da albashi. Gwamna tilo shi kaɗai ne wanda ya ƙara albashi a yadda aka ce ya sa albashi a haka. Ai ma'aikacin jihar Jigawa da malamin makaranta a jihar Jigawa ai ba zai iya zuwa aiki ba. Sannan sakatarorin education, Golf aka so sama da guda nawa? Sakatare na education da motarsa a hannunsa.
Kowace ƙaramar hukuma, 27 kenan.
Kowace ƙaramar hukuma. Eh, kowace ƙaramar hukuma aka so ta. Ga ta nan, ka hau ka je aiki. Ku kuma ƙananan wayannan, gashi nan ku hau babur ku je ku supervision.
To ya batun kuɗin mai yanzu? Ka san mai yayi tsada. Kar a bai sakataren ilimi mota kuma matarsa ta ce ya ƙaro aure.
A ayo, kuma gwamna Yo, ai shi
Ga san mata suna cewa wai idan mijinta ya sai mota, to ba fa murna take ya sai mota ba, kishi aka yi mata.
Wato abun nan nauyi ya ƙaru kenan. An mata kishiya.
Nauyi ya ƙaru.
Ai mai girma gwamna duk abin da ka sani zai ce ka je ka yi, to in Allah da zai baka haƙƙinka. Yau ba na gaya maka tun farko, yau idan ka zo ka ce mai girma gwamna ga shi za a sayi wannan teburin a jihar Jigawa, za a sayi a ₦10,000, in ya ga zai amfani mutanen jihar Jigawa, to ba zai baka 10,000 ba.
Nawa zai bayar?
Ƙara maka zai yi yanda za ka so mai quality mai kyau. Kana gani akan aiki mai girma gwamna, na gaya maka mai girma gwamna ba mai ɗumama kujera ba ne. Shi yasa nake gaya maka tutiya, nake dukan ƙasa, nake cewa din Najeriya babu gwamna irin Dan Modi. Domin in aiki kake, duk inda ya je gano aiki dama da dutsensa a hannu.
Kamar ya dutse?
Eh.
Gwaji.
Zai doki gini ya gani, ba ya kama ba? Ai ya kama a dutse.
Yanzu wani irin inda irin wannan bulan namu ne ka buga dutse, ai dole ya fashe.
Ba haka ba ne ba. Ai bulo in ya kai bulo kuma an sa siminti a wurin aiki, ai ba coge. Wannan coge ne, kuma Dan Modi bai yarda da coge ba. Shi yasa na gaya maka, ga Dan Modi yana ana rigima, kana rigima da mai girma gwamna, to ka taba baitulmanin jihar Jigawa.
Eh, ni ma shaida na taba ganin shi a wani wuri ya daki kwalbati.
Ya ka gani?
Ya rushe.
Ya shi na zubowa.
Eh, sai ce sai an sake, aka ce bai bushe ba ne, ya ce ba wani bushewa.
Ya sani. A kai kayan noma ma da mai girma gwamna ya baya a raba mutane, aka riƙa jan kafa. Da ni aka je, da muka je ɗaya ya ce ba za, kuma dama mun samu report cewar suna jan kafa. Da ya je cewa wala ba zai tafi ba sai an kawo kayan na araba. Ai mu Alhaji Muhammadu, mu sai dai mu cewa Allah mun gode, Allah ya yi mana zaɓi.
Honorable Sanusi, cikin minti 1, da me za ka rufe wa al'ummar Jigawa, ganin cewa ga lokaci na harkokin zaɓe Allah ya kawo mu, me ya kamata su mai da hankali a kai?
To abin da zan gaya wa 'yan uwana mutanen jihar Jigawa, iyayena da ƙannena, kowa a jihar Jigawa ya san mai girma gwamna yana aiki. Saboda haka zaɓe na tahowa, a fito a zaɓi mai girma Ɗan Moɗi. Domin mi? Domin ya ci gaba da kawo mana roman demokaradiyya. Mu fito kwanmu da kwarkwatanmu da 'ya'yanmu da matanmu da mu gaba ɗaya ranar zaɓe mu jefa mai girma Ɗan Moɗi domin mu ci gaba da samun wannan kaɓakin demokaradiyya.
Ai to kai kamfen kai, ni kuma cewa ne ka rufe, kuma ga lokacin kamfen bai ba ruwa da idan NBC sun kama ka da
A a'a, ni ba kamfen ne ba. Ba kamfen ba ne, shawara na bayar. Na ce ya kama ai ba in wannan ne sai an kawo duro in dinga cewa sai Dan Modi, sai Dan Modi, sai Dan Modi. Amma ca ne mutanen Jigawa da iyayena da yan uwana su duba al'amarin da mai girma gwamna yake a jihar Jigawa. Ai menene kyan dara? Ai kasawa.
In an kasa kuma a fidda
In an kasa kuma a fidda uwa. To an kasa, an kasa, an abu na an fidda uwar. Yanzu in ka lura a jihar Jigawa, Jigawa ta canza fiye da yadda baka zamani a hannun mai girma Dr. Umar Danmodi.
Honorable Sanusi Musa Kazaure kenan, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa akan harkokin siyasa. Muna godiya sosai, Honorable, da fatan in mun sake gayyata ka za ka zo.
To Allah.
A laifin daɗi karewa. A duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shiri na musamman daga nan Muhasa TV da Radio.
A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku ne, Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake cewa muna lahiya.